A zama na biyu muka sake zama mu huɗu. Mu hudun da muka zanna, akwai shi Ambassador Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan shi Adamu Yahaya Mai Kifi, sannan sai shi Malam Muhammad bin Usman, sannan sai ni. Mu huɗu muka zanna a gidan shi Ambassador Jafaru Koguna, muka tattauna abubuwa ta yadda za a kasance. A lokacin shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman ya zo shi da waɗansu abubuwa waɗanda shi Alhaji kaman bai masa daɗi ba, kuma shi ma aka zo da wasu wanda ba su yi masa daɗi ba. To a lokacin aka samu cewar shi malam abin da yake cewa shine akwai waɗansu waɗanda baya son su a cikin tsari na wannan majalisa ko tsari na masallaci, saboda waɗansu abu da suke tsakaninsu da shi ko makamancin haka. To nan ba zan so na tsawaita magana a kayi ba, kuma ba zan kira suna ba, ba don kuma saboda shi sirri da kuma rufa mutane asiri akan komai iya da amfani a kansa. Ba zan ce komai a nan ba, amma idan an buƙata ko kuma dalili ya nuna cewa ne magana a kai, zan yi magana a kayin wannan. To nan muka tashi a wannan meeting din muka rabu. Sannan sai meeting na biyu, na uku da muka sake yi da kuma dai shi dai Sheikh Muhammad bin Usman din a kayan zancen tafsir, wane ne zai yi tafsiri a masallaci? Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ce tun da masallaci ya zamanto iya da limamai guda uku, a cikin limamai guda uku kowane limami ya samu abin da zai yi. Shi Malam Muhammad bin Usman ya jajirce akan cewar yana so a bashi ya yi tafsiri na Hausa da yamma, sannan ya yi tafsirin Turanci da daddare, sannan kuma ya kawo wanda zai yi tafsirin mata a cikin masallacin mata ko wanda yake yi. Nan muka samu ɗan lokacin muna tattaunawa. Shi Alhaji Adamu ya yarda da guda ɗaya, bai yarda da guda biyu ba. A wannan gurin kafin mu tashi na shawarce shi ya yarda da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu nan shine ya yarda shi Malam Muhammad bin Usman ya yi tafsiri na rana na yamma, sannan kuma ya yi tafsiri na mata na dare da Turanci kamar yadda yake kan yinsa. Sannan kuma za a kawo wanda zai yi tafsir a nan masallaci ɓangaren mata. To muna dab da mu shirya a kayin wannan, shi Malam Muhammad bin Usman sai ya zama to wani abu ya zabure shi, ya da wani uzuri daban, bai tsaya an karisa wannan zaman ba saboda iya da wata buƙata da take gabansa ba wannan zaman ba. Saboda haka sai ya fice, ya nemi izini, sai ya fita ya bar mu a nan gurin mu uku. To daga lokacin sai ta mu gaba ɗaya mu kowa kwakwalwarsa take caji. A'a, ta ya mun zo muna zama kan wani abu mai mahimmanci, kuma sannan ba mu kare wannan zaman ba, amma gashi shi kuma dan shi ake wannan zaman, kuma maslahar tamu ce, maslaharsa ce, amma kuma gashi ya tashi ba kare wannan zaman ba. Shikenan muka tashi cikin bacin rai, ba mu sami yadda muke so ba. Daga bashi Alhaji Adamu sai ya shawara cewa to tunda haka ne yanzu masallaci tunda limamai ne guda uku, su wa'annan limamai guda uku kowanne ya samu abin yi, shine adalci. Watan shi Professor Salisu Shehu ya samu abin da zai karantar, shi ma Muhammad Dr. Abdullahi Muhammad Gitso ya samu abin da zai karantar, shi ma Sheikh Muhammad bin Usman ya samu abin da zai karantar. Shikenan tunda shi yana da Turanci, shi yake yin karatu na Turanci a kowane lokaci, aka ce sai a bashi lokaci na Turanci ya ci gaba da wani tafsiri a wannan guri. Shi kuma Abdullahi Getso, tunda dama yawanci idan malam baya nan, ya yi tafiya a ƙasa ko ya fita waje, shi yake yin tafsiri a madadinsa, shi ne yake yin wannan tafsiri, ko malam yana tafiye-tafiye. Don haka shi Dr. Abdullahi Getso ya riƙe wannan tafsiri na yamma ya ci gaba, shi kuma Professor Salisu Shehu ya yi tafsiri na ɓangaren mata. Wannan shine abin da aka samu aka yi a bara kafin Ramadan, kuma aka tafi akan haka. Malam ya tafsir na ɓangaren Turanci, da Abdullahi Getso ya tafsir na ɓangaren Hausa da yamma, sannan shi kuma Professor Salisu Shehu ya tafsir na mata da hantsi. In ya samu tafiya ya kira na zo na gabatar, ko kuma da Sayyid Inuwa ya zo shi ya gabatar. Cikin mu biyu mun taya shi gabatar da wannan tafsir da ya yi na mata lokacin da shi kuma tafiya ta kama shi. Wannan shine abin da ya faru a wancan lokaci. Abin da na manta ban faɗa ba, a wancan zama da aka yi, aka ce an yi limamai guda uku na Juma'a, sai aka ce to yaya za a yi da kuma limamai na kamsus salawat? Yadda za a yi da limamai na kamsus salawat, maimakon a ce mutum ɗaya ya kawo ko kuma shi Alhaji Adamu ya kawo da kansa, sai ya ce a'a, ya ba da dama cikin limamai guda uku nan kowanne ya kawo mutum ɗaya wanda zai jagoranci kamsus salawat. Shi Muhammad bin Usman ya ba da ɗaya daga cikin ɗalibansa, shine Zakirai. Sannan shi ma Salisu shi ba ɗaya daga cikin almajiransa, shi ma Muhammad Abda Dr. Abdullahi Getso ba da ɗaya daga cikin almajiransa. Suka zo aka zanna aka tattauna a tsakaninsu, su limaman babu a ciki, ba mu san me suka tattauna ba. Suka tattauna wani zai yi jagoranci sallan azahar da la'asar a cikinsu.
Wani zai jagoranci sallar magariba da isha'i a cikinsu, wani kuma zai jagoranci sallar asubahi a cikinsu. Wannan tsarin su ne, su suka tsara bayan iyayen gidansu malamansu sun kawo su, muka tafi a kayin wannan tsarin. Kaga idan malam zai ce ba taɓa kiransa ko ba a kiransa ba, a ina duk aka yi wa'annan zaman? Kuma wannan zama da nake magana ba ana zama ne ni da shi muka yi ko a waya muka yi ba, abu ne wanda yake zahiri, kuma wanda gashi nan ya kawo input ɗinsa, shine mai kenan, ya kawo ɗalibinsa wanda ya zama ci gaba da mai kenan jagoranci na sallah ta kamsu salawat. To wannan shine abin da ya faru. Aka yi ta tafiya dai a karkace. Akwai waɗansu abubuwan da ba su yi malam daɗi ba, zai yi ƙorafi. In da gunda za a gyara a gyara, in babu gunda za a gyara a zanna a shiru. Hakan na aka yi ta tafiya har zuwa wannan lokaci. Ranan, zan takaita, ranan 22 ga watan 11, kafin shi mun tattauna akan cewar ya kamata a kira meeting a fara tattauna kan waɗansu abubuwa, kuma da malam shi ne mai wannan zaman, kuma aka amsa masa kan wannan zaman. Mun fara zama da ni da shi da Dr. Sayyid a cikin ofis na masallaci. Ya ce ya kamata a zanna a tattauna abubuwa domin abubuwa a fitar da su, kuma a gyara waɗansu abubuwa da ya kamata. Na ce masa an yan kare wannan, Allah Ubangiji ya yarda. Wato daga lokacin muka sa ɗan ba cewa za mu zanna. Za ku ji abin da muka yi ta yi da malam wajen sa lokaci, tunda duk abin da za mu na meeting ɗin sai na bashi priority fiye da kowa, ba don komai saboda menene, iya da yawan tafiye-tafiye da waɗansu abubuwa, ba na son kuma a ce za a yi zama ɗin shi ɗin baya nan. So da za ku ji abin da zai ce. Aka zo wannan zama bayan malam ya amince, duk mun amince, muka zo muka zanna a nan cikin masallaci. Wallahi tallahi muna cikin wannan masallaci har bayan ƙarfe 1n dare. Wanda muka zanna wannan masallaci wannan meeting ɗin dai, zan sake ambata sunayensu a ciki. Shi dai akwai Ambassador Ja'afar Koguna, shine jagoranci wannan meeting a matsayinsa na shugaban taro. Ni ne zamanto sakatare na wannan zaman kamar da zama yake gudana a kowane irin lokaci. Sannan shi Muhammad bin Usman yana gurin, ya ma riga mu zuwa. Sannan Dr. Abdullahi Getso yana gurin, shi ma ya riga mu zuwa. Sannan da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin, da shi aka yi meeting din. Sannan shi Sheikh Abdulwahab Abdallah iya gurin, da shi aka yi wannan meeting din. Sannan shi ma Professor Bashir Aliyu Umar yana gun, da shi aka yi meeting din. Haka nan Professor Salisu Shehu yana da shi aka yi meeting din. Wannan shine meeting da muka yi. A lokacin an gayyaci mutane guda biyu guda biyu ba, domin kafin wannan lokacin an duba an ganin cewar duk wannan mutanen da suke kwamiti babu mutanen cikin Kwandila. Sai a gani ya kamata a ce a ƙara mutane biyu daga cikin Kwandila su zamanto part of the members na wannan board din. Muka yi sampling opinion na mutane, muka ga waye kamata su ba mutum da mu ba 'yan Kwandila ba ne, amma sun sanin su wane ne a Kwandila. Aka ba mu sunan mutane guda biyu, kasancewarsu suna daga cikin jigo na wannan anguwar da kuma wannan masallaci da aka taso na Sahaba kafin a dawo wannan masallaci. A cikinsu akwai shi El Nafati, ba zan iya kiran sunansa ga baki ɗaya ba. Sannan kuma akwai shi ma Jili, ba zan kira sunansa ga baki ɗaya domin kasancewar ga gidansa ga masallaci, shi ma wancan ga contribution ɗinsa. Aka zamanto su biyu, ɗaya daga cikinsu ya halatta, ɗaya daga cikinsu bai halatta ba. A cikin wannan meeting ɗin da aka yi, mun tashi da waɗansu abubuwa. Malam ya kawo waɗansu abubuwa daban-daban da yake so a gyara, a yi amending a kayan tsarin domin a tafi daidai, a samu kuma abin da ya kamata. A cikin abin da ya kawo cikin abin da za a zanna, ko kuma da zo da ni da zo da ajandoyi na abin da za a zanna, na kawo ajanda ta cewar za mu tattauna abin da ya shafi azumi. A lokacin shi malam Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce ya yi wuri a fara zancen azumi a yanzu, mu yi zancen waɗansu abubuwa daga baya, shi azumi sai mu zo mu zanna a cikin Sha'aban idan Allah Ubangiji ya kai mu, sannan a aiwatar da abin da za a aiwatar. Shikenan muka shafe ita wannan ajanda ta azumi, aka ce za a yi kwamiti idan an zo tashi daga meeting. Da aka zo tashi daga meeting, sai aka yi kwamiti, Ramadan committee. Shi wannan Ramadan committee din da aka yi, akwai ni a ciki matsaya na sakatare na ita wannan majalisa. Sannan shi sai limamai guda uku, watan shi Professor Salisu Shehu da kuma shi Malam Muhammad bin Usman da kuma shi Dr. Abdullahi Getso, sai suka zamanto duk muna cikin, da kuma darakta na masallaci shine Sayyid Muhammad Inuwa. Muka zamanto mu biyar, kwamiti na mutum biyar. To wannan kwamiti na mutum biyar mu aka ba mu dama mu je mu shiryo ko mu tsaro abubuwan da ya kamata a yi, abubuwan da za a yi na azumi da sauran makamantan haka, sai mu kawo shi board a cikin watan Sha'aban in Allah Ubangiji ya kai mu a lokacin, sai a tattauna abubuwan da ya kamata a ce a tattauna, kuma sannan a san matsaya. Cikin ikon Allah mun yi ta ƙoƙarin mu zanna wannan meeting din, saboda tafiye-tafiye da suke da shi ba su ba, sai na creating din group na WhatsApp.
A cikin wannan group na WhatsApp nake nan mu tattaunawa kafin mu zanna. Shi malam da karan kansa yake cewa bai kamata a ce ta wannan ɓangaren za mu tattauna ba, ya kamata a zo mu zanna mu tattauna gaba da gaba, mutum da mutum. Na muka amince masa. A lokacin muka saka rana, sai ya zamanto wannan ranar da aka zanna za a yi mutum din yana da ɗaurin aure na waɗansu 'ya'yan ɗan uwansa a can wajen Kefi. To saboda haka ya tafi wannan, bai samu zama da muka zanna ba. Shi ma Salisu bai samu zaman da muka zanna ba. Sai muka zanna mu uku, da ni da Dr. Abdullahi Muhammad Getso da kuma shi Sayyid, watan darakta na masallaci kenan. Muka tattauna abin da muka tattauna akan za mu sake zama lokacin idan waɗannan mutane biyu sun samu lokaci, shi Muhammad bin Usman da kuma Professor Salisu Shehu, za mu sake zama cikin wannan sati kuma satin da za mu shiga. To cikin ikon Allah, kafin wannan lokacin sai wannan abu ya tashi, shi malam ya fito ke ta wayannan maganganun, ko mutane suka zamanto ba su fahimci asalin abin da ke gudana ba. To shi sa nake wannan maganar da mutane su gane cewar babu shakka babu abin da aka yi banda ba da sanin malam ba. Malam ya yi magana a cikin bayanansa cewar sukutu alal munkari ce munkar, watan ka yi shiru a kayan abin da yake munkari ne, shi ma munkari ne. Sannan malam yake magana dole ne a fito da bayanai mutane su gane, kada a ɓoye wannan bayanan, wala taktumuna, kada a ɓoye bayanai, a fito da shi mutane su gane. Domin idan ba a fito da bayanan ba, mutane ba za su iya ganewa ba, za su ɗauki ɓangare ne guda ɗaya su yi hukunci a kansa, ba su yi hukunci a kan ɓangare guda ɗaya ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ga ya dace na fito na yi magana kayan wannan abin da ke gudana domin mutane su yi hukunci wa kansu, kuma kada mutane suna ta magana cewar ba a zanna da malam ba, shi ya saka ba samu mafita ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. To kun ji dai ƙarshen zaman mu da malam shine ranar 22 ga watan 9, hijira 2400 a hijira 2024. Wannan shine ƙarshen zaman mu da malam, ko muna proposal din zama a cikin watan Sha'aban wannan abin ya kasance. Sai haka wanda suke kallon cewa ba zanna da malam ba ko kuma malam bai san abubuwan da ake yi ba, wannan kyauta ya zata yanzu insha Allah za su gane an zanna da malam, ko malam da shi aka yi komai da komai kuma duk.